الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwa ma wannan dare, daren Laraba, yinin Talata, da yau mun yini da azumi 4 ko ga watan Ramadan, shekara ta 1446 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 3 shekara ta 2025 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tauba, da ke nan Isa Yuguda Guest House a cikin garin Bauchi, don ci gaba da wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma wadda yake gudana a cikin wannan wata, wanda asalinsa an ɗauko shi tun kafin watan azumi, wanda ake yin sa mako-mako, wanda yau za mu tashi akan majalisi na 89 a jerin majalis da suka gabata. Kuma muna cikin Suratul Baqara, sura ta biyu a jerin surorin Alkur'ani daga sama. Muna cikin aya ta 58 da 9 a jerin ayoyin wannan sura ɗin, wanda muna bayani game da hukunce-hukuncen da suka jibinci wannan aya ta wato 58 kenan, a wanda muke bayani akan mas'alar da ta shafi sujada, wanda kamar yadda muka saba za mu so mu ji karatun Alkur'ani na wannan ayar ko waɗannan ayoyi guda biyu don mu sake tuno da su kuma mu halatto da bayanin da yake cikinsu. Falyatafaddal alqari mashkuran ma'jura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء، فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Tayyib, to waɗannan ayoyi guda biyu, wadda aya ta farko ita ce muke bayanin hukunce-hukuncen da suke cikinta na umarnin da Allah yawa Banu Isra'ila su shiga kofan garin suna masu sujada. To mun ɗauko bayani akan sujada daga cikin bayanan da suka gabata a jiya. Mun ga yadda sujada ta kasu a cikin Alƙur'ani, wadda akwai sujada ta tilas da dukkan halittu suke wa Allah, ala tilas suke yi, wanda wannan sujada babu lada a ciki. Akwai kuma sujada wadda yake ya zo a ƙur'ani na umarni, mutum ya yi yana da zaɓi, ya yi yana da zaɓi kuma ya hannu daga yi, wanda wannan sujada ita ce ta ibada wadda ake sakamako a kanta. Sa'an nan mun ga falalan sujada a kan ruku'i da kuma tsayuwa, cewa sujada ta fi falala sama da ruku'i kaɗai da kuma tsayuwa a sallah, saboda sabuban da suka sa cewa sujada La shakka yanayi ne da mutum ya fi kaskantar da kansa da tawalu'i ga Allah subhanahu wa ta'ala. To a yau za mu ɗora a kan wannan bayanin da ya shafi sujada, cewa as-sujudu ibadatun mustaqilla. A cikin waɗannan nau'ukan ibada guda uku, tsayuwa, ruku'i, sujada, sujada ita ce ibada mai cin gashin kanta ita kaɗai, da ake yin ta kai tsaye ba tare da an haɗa ta da wani abu ba. Amma tsayuwa ba ibada ce mai cin gashin kanta ba. Ba zai yiwu ka zo ka tsaya kawai a ce kana ibada ba, ko kawai ka yi ruku'i a ce kana ibada. Amma sujada haka kawai ba sallah ba, za ka yi me? Za ka faɗa ka yi sujada. Idan wani abu ya faru ya zama na za ka yi sujada wadda take ba tare da sallah ko tsayuwa ko ruku'i ya gabace ta ba. Ana fahimta? Saboda ka tushra'u bi asbabiha, an shar'anta yin sujada a ita kaɗai idan aka samu sabuban da za su sa a yi sujada. Walau bila salatin, ko da ba tare da sallah ba, ka sujudi tilawa, kaman sujadar tilawa, wanda an fi so idan kana tilawar, in ka zo kan gaban da za ka yi sujada ka miƙe tsaye, ka tashi tsaye kafin ka gangaro. Wannan bayani Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya kawo shi, wanda Ibn Hazm shi ma ya kawo wannan bayani, Ibn Al-Qayyim ya goyi baya a kai cewa yana da kyau ka miƙe tsaye saboda ka faɗo daga tsaye ka fi girmama Allah a wannan yanayi sama da kawai kana zaune kawai ka yi sujada. Amma ka miƙe sa'an nan ka sauko ka yi sujadar, wannan yanayin ya fi. Wa shukur, akwai kuma sujada ta godiya, kama fil ayati huna, kamar yadda ya zo a wannan ayar, wato a wannan ayar cewa wato su yi sujada. Wannan nau'i na sujada, ko da yake ba wai goshinsu ya taɓa kasa ake nufi ba, amma sujada ce ta shukur, ta godiya. Wa amma ruku'u wal qiyam, amma ruku'i da tsayuwa, falaisa bi ibadatin, su ɗinnan ba ibada ba ne, ba ibada ce mai cin gashin kansu ba. Ina fatan kuna fahimta. Illa fi salati, sai dai a cikin sallah. Saboda ka baka tsayuwa ka ce kana wa Allah bauta, wanda annaban Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, ya hana wani wanda aka ce masa Abu Isra'il, ya gan shi ya tsaya a rana, aka ce me? Ya ce shi ya yi alkawari wa Allah cewa shi ibada zai wa Allah, ya tsaya a rana. Annabin Allah ya ce ku umarce shi ya zauna. Allah bai umarci mutane su wahalar da kansu ba. Saboda ka tsayuwa kawai haka, ko a Arafa ana ce tsayuwan Arafa, ba ana nufin ka je ka tsaya Arafa ka ini kana tsaye shine tsayuwan Arafa ba. A za ka zauna, saboda annabin Allah ba a tsaye yake akan kafufuwansa ba, akan raƙuminsa ya yi tsayuwan Arafa. Saboda haka ba ana nufin ka tsaya da kafufuwanka a miƙe kana tsaye kamar yadda kike a cikin sallah ba, saboda a sallah rukuni ne, ba ka zama in ba lalura ba, ko? Saboda haka wanda a Sahihu Muslim, a Sahihul Bukhari, darasinmu na Sahihul Bukhari na ƙarshe, mun kawo mas'alan shin sallan jam'i wajibi ne, wajibul ain ko fardu ainin ne ko fardu kifayatin ko sunna ce mu'akkada. Mun kawo wannan bayanin na batun tsayuwa a sallah, wanda daga cikin dalilai wadda suke ganin cewa sallan jam'i wajibi ne, wajibu fardu ainin ne, sun kawo dalilai, suka ba da amsa game da hadisin da ke nuna fifiko tsakanin sallan mutum shi kaɗai da sallan jam'i, cewa salatul rajuli fi jama'atin tafdulu salatuhu fi baiti wa fi suqi bi 25 daraja. Masu ganin cewa ba fardu ainin bane ko kuma sunna ce mu'akkada suka ce tunda an yi fifiko tsakanin sallan mutum shi kaɗai da sallan jam'i, cewa sallan jam'i ai yafi Sallan mutum shi kaɗai ne da daraja 25. Masu ganin wajibul ain suka ce wannan fifikon tsakanin mai lalura ne, wanda yake da laruran da ta hana shi halattan sallan jam'i shine sallan jam'i tafi sallansa da daraja mai 25. Ka ce amma mutum ya yi sallah kawai shi kaɗai babu lalura, sallar saɓatacciya ce, amma ba zai rama ta ba, saboda jam'i ba sharaɗi ne na sihhatu salati ba. Ku yi haƙuri kar mu koma wancan bayani, amma dai sababi ne yasa na kawo wannan. Daga cikin amsan abin da yasa na kawo tsayuwa, suka ce ai tsayuwa a sallah rukuni ne. Inda mutum kawai haka da lafiyansa ya zauna bai tsaya ba, yana da sallah? Suka ce to haka yake sallan mutum shi kaɗai in babu lalura. Saboda ka wancan fifiko na mai lalura ne, amma inda lalura sallansa in ya zauna ya yi ta sallar ta yi. Amma in ya yi ta a zaune da lalura, da wanda bai da lalura ya tsaya a tsaye, daidai ladansu yake? Mai annabin Allah ya ce? Sallan wanda yake tsaye, wato sallan wanda yake zaune, ladansa rabin sallan wanda yake tsaye ne. Ana maganan wanda yake da lafiya ko wanda yake da lalura? Wanda yake da lalura ake magana. Suka ce to wancan fifikon na mai lalura ne da wanda yake mai lafiya. Saboda haka tsayuwa ba ibada ce mustaƙilla ba sai a cikin sallah. Shine munasaban kawo wannan bayani din. Wa amma ruku'u wal qiyam fa laysa bi ibadatin illa fi salah. Ruku'i da tsayuwa ba ibada ce su ɗinnan masu cin gashin kansu ba sai a cikin sallah. Fala yushra'u lil insani, saboda ka ba a shar'anta wa mutum an yarka'a, yayi ruku'i, aw yaquma muta'abbidan lillahi bila salati. A ce kawai ya tsaya ko yayi ruku'i, a ce bauta yake wa Allah ba tare da hakan a cikin sallah yake gudana ba. Ina fatan ana fahimta. A falqiyamu lil ibadati bila salatin wahdahu la yushra. Tsayuwa da nufin ibada ba a cikin sallah ba shi kaɗai kawai la yushra, ba a shar'anta haka ba. Bal muhdathun, wannan abu ne da aka ƙage shi, wa bid'atun, kuma bid'a ce. Illa idza qama li yad'uwa, sai dai in ya tsaya dan me, dan yayi addu'a. Kenan ba tsayuwar bace, a sababin tsayuwar saboda yayi addu'a ne. Ko illa idza qama li yad'uwa fa yushra'u al-qiyam. To anan an shar'anta masa ya miƙe tsaye, liktiranihi bid-du'a, saboda faqat, saboda tsayuwar yana haɗe ne da addu'a. War ruku'u wahdahu bila salatin bid'atun, yin ruku'i kaɗai ba tare da sallah ba bid'a ce, walaysa bi ibadatin, kuma ba ibada bace. Walau ma'a dhikri, ko tare da zikiri mutum yayi ruku'i yana faɗan wani zikiri, wa ta'zimi, da girmama Allah, wa du'a, da addu'a, wannan la yushra. A ce za ka yi wata addu'a amma sai a ce maka sai ka yi me, sai ka yi ruku'i ka yi addu'ar, wannan bid'a ce. Ko ka yi ruku'i don girmama Allah ko don girmama wani, wannan in ba shari'a ne ta zo da shi ba me, bid'a ce. Sai dai kamar yadda ya zo can an ambace shi da sunan sujada. Sujada a can wadkhulul baba sujjadan, a nan a ruku'anci ake nufi. Saboda haka a nan ne ya zama ibada kamar yadda Allah ya yi umarni yayin shiga kenan. To in dai an fahimci wannan, to me hukmul qiyami li ghairi llahi? Me hukuncin ka tsaya wa wani ba Allah ba? Shin ya dace in sa wani yanzu ya tsaya a bayan alaramma, ko in sa wani ya tsaya a bayana? Shin me hukuncin haka? Na'am, yayi hakan shari'a ce, ya dace ko bai dace ba? To bari mu ji. Yace hukmul qiyami li ghairi llahi, hukuncin tsayuwa Wa wani wanda ba Allah ba. Walidha fa inna sajida li ghairi Allah yakfur. Saboda bayanin da ya gabata, lalle duk wanda ya sujada wa wani ba Allah ba to ya kafirta. Muna maganan me? Sujada. Ku bar maganan tsayuwa zai zo. Yanzu sujada, duk mutumin da zaka faɗa ka masa sujada irin sujadan da ake wa Allah da niyyan girmamawa, to wannan kafirci ne. Wa ammal qiyam wa ammal qa'imu li ghairillah, amma mai tsayuwa wa wani wanda ba Allah ba, ba kuma dan Allah ba, fala yakfur, wannan baya kafirta. Wannan baya me? Baya kafirta. Amma wanda ya sujada wa wani wanda ba Allah ba ya kafirta. Amma wanda ya tsaya wa wani wanda ba Allah ba ya me? Bai kafirta ba. Ina fatan kuna fahimta wannan karatu. Tayyib. Bal kai yanda abin ma yake, ya juzu an yakuna tahiyatan wa taqdiran, zai iya halatta tsayuwan dan gaisuwa da girmamawa. Wani zai ce to malam yau ya zo da wata bid'a. Shi yasa karatu yana da muhimmanci ƴan uwa. Idan ana karatu ba za a samu matsala ba, ba za a samu tashin hankali ba, ba za a samu faɗa ba, ba za a samu cin mutuncin juna ba. Zai iya yiwuwa ya halatta mutum ya tsaya don gaisuwa ga wanda yake tsaye, ka tashi ka gaishe shi, ko ka tashi don girmamawa. Li'anna sujuda ibadatun mustaqilla. Abinda yasa aka hukuntawa mai sujada cewa in yayi wa wani wanda ba Allah ba ya kafirta, saboda ita sujada ibada ce mai cin gashin kanta. Yazharu fiha at-ta'abbud wahdahu, wanda bauta yana bayyana game da sujada shi kaɗai. Da zaran an ga kayi sujada to dama alama ce ta bauta. Amma tsayuwa abubuwa da yawa, fassara da yawa zai iya shigowa ciki. Ruku'i fassara da yawa zai iya shigowa cikinsa. Amma sujada, da an ga kayi sujada, la shakka abinda zai fassara sujadan nan ibada ce. Ko? Bi khilafil qiyam, sabanin tsayuwa. Wa amma ruku'u, amma shi ruku'i wa huwa al-inhina'ul yasir, shine dan sunkuyo dan kaɗan. Walau tahiyatan, ko da don gaisuwa ne, fa huwa bid'atun. To kar ka je ka ɗauka cewa a'a hakan ma, a'a shi ma bid'a ce, amma bai kaiwa ga me? Ga kafirci. Fa huwa bid'atun la tajuzu, bid'a ce wanda bata halatta ba. Kun ga bambancin ruku'i da tsayuwa. Tsayuwa muka ce me zai iya halatta, amma ruku'i shine ka ɗan yi sunkuyo wa mutum don girmamawa ko don gaisuwa. Ba za mu ce ka kafirta ba, amma ka yi bidi'a. Ko? La ta juzu, bai halatta ba. Hiya tahiyatul ajami, gaisuwa ce irin ta ajamawa wanda ba larabawa ba kenan. Gaisuwa irin ta sarakuna, irin ta duk wanda kake girmamawa, mace ga mijinta, wanda mu durkuso ne ma ake yi, ko? Ko? Kaga ya ma fi ruku'i ne tsanani, ko? Amma ba sujada ake yi ba. Ko ana sujada? Ana yin sujada? Durkuso dai zaka ga a ƙauye mata tana yi wa mai mijinta, ko? In za ta gaishe shi ko za ta bashi wani abu ko za ta ajiye masa abinci. Wa hiya tahiyatul ajam wa laysa tahiyatu ahli islam. Wannan ba gaisuwa ne irin na musulunci ba, gaisuwa ce ta jahiliya. Wala yakfuru man fa'alahu li ghairi llahi. Saboda haka wanda ya yi shi ga wani ba Allah ba, ba a kafirta shi, baya kafirta. Li'annahu laysa bi'ibadatin mustaqillatin bi nafsihi. Saboda shi irin wannan nau'i babu wata ibada a musulunci wanda aka ce ibada ce mai cin gashin kanta ruku'i kadai.
Ina fatan kuna fahimta. Ina fatan kuna fahimta. Li ghairi la li'annahu laysa bi ibadatin mustaqillatin li nafsi, bal law fa'alahu al-insanu lillahi bila salatin. Da mutum zai yi ruku'i wa Allah ba a cikin sallah ba, lamuni min zalika, da shi ma kansa an hana shi. Ko akwai inda aka ce aiwa Allah ruku'i kawai haka, ko aiwa Allah sunkuyo? Kaga ko ka je masallacin manzon Allah ne za ka yi gaisuwa, ba a ce ka yi sunkuyo ba. Kaga ibada ce ka je ka yi wannan gaisuwar, amma ba ka zuwa ka yi me? Ka sunkuyar da kanka, ko ka yi abin nan, ka yi abin nan, ka yi masa ruku'i ko wani abu makamancin haka. Wannan ba daidai ba ne. Ko ka je ɗakin Ka'aba, ɗakin Ka'aba ɗakin wa? Ɗakin Allah. Ka je da kana ganin Ka'aba sai ka yi masa haka. Kaga irin wannan yanayi ne na mara gaskiya, ko ba haka ba? Kaga mara gaskiya in kana masa magana haka zai yi, ko? Saboda haka ba a wa Allah kansa, ba a masa. Idan ka riki wani abu cewa haka wata ibada ce, to wannan me kuskure ne in ba a gaban da Allah ne ya ce a masa haka. An fahimci wannan? Li ghairillah, al-insanu lillahi bila salatin, ba a cikin sallah ba, lamuni min dhalika wa nuhiya anhu, da an hana shi yin haka, kuma wannan abu ne da aka hana yin sa. Falaysa bi ibadatin mustaqillatin la lillahi wala li ghairi. Ruku'i ba ibada ce wanda take cin gashin kanta wanda ake wa Allah ko wani Allah ba. Wa idza nawa fa'ilu ar-ruku, idan wanda yayi ruku'in yana nufi da ruku'insa, awil qiyami, ko tsayi wanda yayi ibadatan li ghairi llahi, kafara. Wani zai ce to akwai tuka da warwara. In yana nufin ruku'in da yawa wani wanda ba Allah ba, ko tsayi wanda yayi da nufin ibada yake masa, kaga nufin ibada, wannan yayi ibadan da ake wa Allah wa wani Allah, saboda haka wannan ne zai kai shi gabe ga kafirci. Amma in ya zama na adatan ba niyyarsa ba ne, kawai yayi girmamawa, gaisuwa, wannan ya wuce a haka, ba da nufin ibada ce da yake ganin in bai yi ba kamar yayi wani laifi, ko in yayi haka yana da wani lada, wannan ya zama me? Kun ga bambancin al'ada da ibada. Lokacin da zai yi yana ganin cewa yana da wani lada, ko kuma in bai yi ba ya yi laifi, to nan ya mai da abin me? Ya mai da shi ibada. Saboda haka a nan zai iya kafirta. Idan har wanda ake wa haka shi ma yana ganin wanda bai yi masa ba ya saba, ya yi laifi, to shi ma zai iya kai shi ga kafirci. Amma in yana ganin kawai ana yi ne adatan, gurin da bai yi masa ba bai dame shi ba, sarki ne shi, wanda ya zo kai tsaye ya mika ya gaisa da shi zai karɓa, wanda ya zo ya suguna shikenan al'ada ce an wuce a haka, ba zai ce abin nan ba, shi dai ya yi shiru abinsa, wanda ya kamata ya hana. Amma dai wanda ya yi masa in yana ganin cewa, amma in wanda ya zo ɗin yana ganin in ba haka yi wa sarki ba, to yana ganin ya yi wani laifin da yana bukatan watakila ma sai ya yi wani kafara, to wannan zai kai mutum gabi ya ɗauki abin ibadatan. Allah ya sawwake. Saboda haka ibadatan li ghairi la kafara li niyyatihi, amma me da niyyarsa kenan. Baka iya hukunta wa mutum kai tsaye wanda yayi haka cewa kafiri ne, saboda abin yana da alaka da me? Niyya. Kuma wa yake ganinta? Sai dai idan shi ne ya maka bayani, ko kai masa wa'azi kace masa a'a wane, wannan abin da kake yi bai kamata ba, bai dace ba, ya ce maka a'a, ni fa ka ganni nan in ban yi ba to fa akwai matsala.
Ko wa wani waliyinsa, ko wani shehinsa, ko wani shugabansa, ko wani mai gidansa, ko wani abu makamancin haka. Saboda ka kai tsaye wanda yake yi, shi yasa kuskure ne ka yi wa mutane hukuncin gama gari, saboda akwai wanda yake yi da jahilci, bai sani ba, kai kuma baka sanar da shi ba, wanda yake wa bai sanar da shi ba. Ko da aikin kafirci ne, baka hukunta wa mai yinsa kai tsaye cewa ya kafirta. Zai iya zamowa aikin da yi aikin kafirci ne, amma ya kafirta? Wannan yana bukatan sai idza ijtama'ati ash-shurutu wartafa'ati al-mawani'u, sai an samu sharuɗa sun cika, abubuwan da suke hana itlakin kafirci sun tattaru, sa'an nan ka masa hukunci. Saboda shi yasa a nan ku lura da maganan malam a nan gurin, ya ce me? Me ya ce? Yace kafara li niyyatihi la li fi'lihi. Ya kafirta saboda niyyarsa, ba saboda wannan abin da ya na tsayuwa ko na me. Idan yana ganin tsayuwa bayan shehi ibada ce, idan ma ka ce masa, "Malam, me dalilin tsayuwa?" Ya ce ai yana tsayuwa don girmama shehi ne, to wannan me? Amma in ya ce maka na tsaya ne saboda wani abu zai iya faruwa na security, saboda annabin Allah a wani yanayi an samu waɗansu sahabbai masu tsayawa irin Mughira ibn Shu'ba lokacin sulhul Hudaybiyya, shi ke tsaye a bayan annabin Allah da takobinsa. An samu annabin Allah ya saka Al-Ghulamul Aswad lokacin da ya bijire wa matansa tsawon wata guda, ya saka wannan yaron ba mai shiga gurinsa sai da izininsa, yana gadinsa. Ko? Saboda haka idan akwai sababin da zai sa a tsaya, ba irin wancan, kun ga hatta hadisin da ka so ka kawo na Abu Dawud, hadisin Muawiya, wanda ya yadda, kaga ya yadda ne a tsaya masa. Annabin Allah ya ce to ya zaɓi masaukinsa a wuta. Kaga wannan niyya ta shigo bayan aikin. Amma wanda ba yaddansa ba ne kawai an kafa, ko kuma akwai sababi na security, yanayin security, idan aka ce kowa da kowa ya zauna, to wani abu zai iya faruwa. Amma wanda suke tsaye suna saka me? Suna saka ido, suna kallon abin da ke me? Abin da ke faruwa. To tunda an ɗauke, kun ga security ya shigo kenan. Mu ci gaba ne? Eh? Saboda haka a fahimci wannan nuktar da kyau. Mujarradin fi'ili baka hukunta ma mutum sai idan ya haɗu da me? Da niyya a zuciyarsa cewa wannan abin da yake yi yana ganin wani nau'i ne na ibada, in bai yi ba ya yi laifi, in ya yi yana da wani lada. To wannan ya zai iya kai mutum ga kafirci. Allah ya tsare mu. Saboda ka yusamma kullu bi ba'd ajza'ihi idha kana al-juz'u aziman wa ruknan. Wa yusamma al-kullu bi ba'd ajza'ihi, me ake nufi? Akan ambaci abu gaba ɗayansa da a ambace shi da wani ɓangare na jikinsa. Wannan wata ƙa'ida ce malam yake son ya ba mu a nan. Idza kana aljuz'u aziman wa ruknan jalilan fihi, idan wannan ɓangare a cikin wannan abin rukuni ne ko kuma wani abu ne mai girma. Misali, walidha tusamma salatu bis sujudi, ana iya kiran sallah gaba ɗayanta da sunan sujada, kamar yadda ake iya kiran sallah da sunan ruku'i. Duk wani ɓangare da aka ambaci wata ibada da wani ɓangaren ta da ibadar, to wannan ɓangaren a cikin ibadar rukuni ne. Ina fatan kun fahimci wannan ƙa'idar, musamman ɗaliban ilimi. Ko? Saboda haka, kamar yadda Allah ya ce wa adbara sujud, da ƙarshen sujada, ana nufin sallah. A nan sujada ana nufin ƙarshen sallah. Wal muradu adbara salah, ana nufin ƙarshen sallah.
Wa summiyat amakinul ibadati masajid, kuma an ambaci guraren ibada da sunan masallaci. Walam tusamma maraki, ba inda aka kira guraren sallah da sunan me? Guraren ruku'i. Ko akwai? Amma ana kiran masjid daga sujada, saboda girman sujada a cikin sallah. Ko? Haka kuma li'anna sujuda a'zam, saboda girman sujada. Walakin tusamma salatu ruku'an, kamar yadda ake ambaton sallah da sunan ruku'i kadhalik, li'anna ruku'a ruknun, saboda ruku'i a sallah rukuni ne. Kama qala subhana, warka'i ma'ar raki'in, ki ruku'i tare da masu ruku'i. To hukmu sujudi bila sabab. To me hukuncin ka yi sujada ba tare da wani sababi ba, haka kawai, ba sujudu shukuri ba, ba sujudu tilawa ba, haka kawai ka faɗa ka yi sujada don wani abu ya taso maka, shin ya halatta? Ka ji kawai kana da wata buƙata, kawai ka faɗa ka yi sujada don ka me? Don ka roki Allah wannan buƙatar. Ya halatta? Kawai za ka shiga jaraba, ka faɗi kawai ka yi sujada, ya Allah zan shiga jaraba. Shin ya halatta? Ba sababin shar'iyyun ba, sababin da ya tabbata shari'a ba. Shin ya halatta haka kawai in faɗin yi sujada? Ha? Eh? Ya halatta? Me dalili? Ha? Kenan saboda girman sujada kawai inda da ka ɗan ji nishaɗi kawai ka faɗa ka yi sujada abinka. Ito Allah ai ya bayyana inda ake masa. Kai wace kai? Tunda ka yarda sujada ibada ce, ibada kuma ba a yin ta sai da dalili. Wannan ita ce ka'ida. To bari mu gani. Na ga kowa ya zugum ya yi shiru ko? Wasujudu fi ayatil bab. Sujadan da ya zo a wannan ayar da muke bayani a kanta, sujudu shukuri, sujudi ne na me? Na godiya. Wasujudu bila sabab la yushra. To sujada haka kawai babu sababi ba shar'anta shi ba. Ko? Ba shar'anta shi ba. Ko? Wa karihahu bal harramahu ba'd al-fuqaha. Waɗansu cikin malamai sun karhanta shi, waɗansu kuma sun ce haramun ne ma. Kal imamin Nawawi, kaman imamun Nawawi a cikin littafinsa Al-Majmu. Ko? Ya haramta yin sujada ba tare da sababi ba. Li'annahu bid'atun wa ihdathun, saboda yin haka wata bid'a ce da haifar da wani abu a cikin addini. Wa warada an-nassu fi anwa'is sujud, amma nassosi sun zo na nau'ukan sujadan da aka yadda mutum yayi, ka sujudu shukri wa tilawati wa zuhuril aya, ko bayyanan wata aya. Wannan ana iya yin sujada. Ko? Ko wani abu ya rikice wa mutum. Ko? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yakan yi. Idan yana karatu mas'ala ta hargitse masa, ya rasa mafita, to yakan yi sujada ya roki Allah ya masa mafita. Ko? Yake cewa ba'dul ulama yara lid-du'a'i sujudan. Yawa gashi nan. Sashi daga cikin malamai suna ganin cewa idan akwai wata addu'a da kake son kai ta musamman, babu laifi ka yi mata sujada kawai don wannan addu'ar. Sujudan munfaridan liman arada tauba wa ghufranan, ga mutumin da yake son ya tuba ko ya nemi gafara, ya kai wa Allah laifi, ka tuna laifin da kai wa Allah, ka ga kawai sai ka faɗa kai sujada don ka roki Allah ya gafarta maka. Ana fahimta? Qala Ibnu Taymiyyah, walau arada du'a Idan da mutum yana nufin yin addu'a, fa'afara wajhahu lillahi bitturabi wa sajada lahu liyad'uhu fihi, sai mutum ya turmusa fuskansa wa Allah a cikin kasa dan ya roki Allah, fa hadha sujudun li ajli du'a, wannan sujada ne saboda me? Saboda wannan addu'ar. Wala shay'a yamna'uhu, wannan ba abin da zai hana shi. Kamar yadda annaban Allah ya yi sujada wa Allah a ranar tashin alkiyama, zai yi sujada wa Allah lokacin da zai nemi Allah ya yi hukunci wa halittu ranar tashin alkiyama. Ko? Wa ba'dhum yastadillu ala mashru'iyyati as-sujud al-munfasil bila sabab. Waɗansu cikin malamai sukan kafa dalili da shar'anta sujada wanda yake ba tare da wani sababi ba, bima rawahu Muslim fi sahih, da abinda Imamu Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, Ar-Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami, daga Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, wannan hadisin wanda suka haddace sun san shi. Yace kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace na kasance nakan kwana tare da manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi. Fa ataituhu bi wudu'ihi, sai na zo masa da ruwan alwalansa, wa hajatihi, nayi masa bukatunsa, wato nayi masa hidima kenan. Fa qala li, annabin Allah sai ya ce mani, sal, ka roki abin da kake so na yi maka. Kai ne yanzu kai wa gwamna wata hidima, da ka gama gwamna ya ce maka faɗi bukatarka, kai me za ka ce? Eh, me za ka ce wa gwamna? A faɗi dai wanda ya fi damunka mana, ba da yawan ba, faɗi guda ɗaya wanda da kenan baka san ma me yake damunka ba. Yanzu kawai gwamna ya ce ka gama, to me kake so? Kai tsaye. Eh, kaga bai da shi. Ai da yawa haka ne, yanzu zaka ga muna ta surutu, amma da za a zo a ce maka kaddara kai Abdulrazak, yanzu kai ɗin nan Abdulrazak, a ɗauki miliyan 10 a baka, me za ka yi? Ka gani? Saboda bayi da wani abu a kasa wanda yake, amma fa zai yi ta surutu. Ko ba haka bane? To sai annaban Allah ka ji abin da ya ce wa Rabi'a ibn Ka'ab, faɗi abin da kake so maka. Ka faɗa, to ku ji abin da zai faɗa. Kala sal, annabin Allah ya ce ka roki abin da kake so. Fa qultu, to ku ji abin da Ka'ab, Rabi'a ibn Ka'ab ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda. Yace as'aluka murafaqataka fil janna. Abinda nake bukata annabin Allah, in yi tarayya da kai a aljanna, shine kawai bukatata. Ni dai in ganni tare da kai a aljanna. Allahu akbar. Wannan shine burin sahabban manzon Allah. Hadisi ya tabbata a Mu'jamut Tabarani, hadisin Aisha game da wani bawan Allah, idan yana gida ya tuna da annabin Allah baya iya haƙuri, sai ya taho ya zo ya ga fuskan manzon Allah, sa'an nan ya samu nutsuwa. Wata rana ya zo ya ga annabin Allah, ce ya annabin Allah, wallahi ka fi tsoyuwa a gurina sama da ni kaina da iyalaina da ‘'ya'yana. In na tuna ka ina gida, wallahi ba na iya haƙuri sai na zo na ga fuskanka, saboda ina gudun idan ba yanzu na yi amfani da daman ganin fuskanka ba, idan ka Allah ya maka wafati, kun ga sun yadda annabin Allah ba zai dawwama ba. In Allah ya maka wafati ka shiga aljanna, ni ma Allah ya mani wafati na shiga aljanna, to ba za mu haɗu aljanna ba, saboda darajan ka aljanna ba irin tawa ba ce. Allah zai ɗaga darajan ka can tare da annabawa, ni kuma me? Ni kuma ina nan ko na shiga aljanna ina wani guri can kasa. Annabin Allah bai ce masa komai ba, saboda shi ma la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai da Allah ya masa wahayi ya ce masa me? Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Saboda haka wannan Rabi'atu ibn Ka'bin, wato abin da ya ce wa annabin Allah bukatarsa ya kasance tare da annabin Allah a aljanna. Ko? Me annabin Allah ya ce masa? Me annabin Allah ya ce? Kala, sai annabin Allah ce, awa ghaira zalik, ko kuma akwai wata bukatan daban banda wannan? Sai qultu huwa dhaka, wannan shine kadai buri na a rayuwa, bani da wani buri sama da haka. Qala fa'inni ala nafsika bi katharati sujudi. Ce abinda nake buƙata don ka samu wannan abinda kake so na kasancewa tare da ni a aljanna, ka taimake ni da kanka wajen yawaita yin sujada. Yawaita sujada zai baka daman kasancewa tare da ni. Wa huwa istidlalun fihi nazar. Malam ya ce wannan dai dalili akwai abin kallo a ciki, ba wai sujada ne ake nufi tsokoronta ita kaɗai ba wanda babu sababi, ana nufin yawan sallah ake nufi, ba wai kawai sujada kai tsaye hakan nan ba. Li'anna al-muradu bis-sujudi huna as-sala, saboda abin nufi a wannan hadisi na sujada anan ana nufin yawan sallah. Li'anna as-salata tusamma sujudan, saboda sallah ana ambatanta da suna sujada, kama taqaddama al-kalamu alayhi, kamar yadda ya gabata. Walau ju'ila as-sujudu huna huwa as-sujudu al-munfasilu bila sabab, da za a fassara anan cewa sujadan da ake nufi sujada ce wanda babu sababi, la lazima min dhalika al-qawl bi mashru'iyyati ar-ruku'i bila sabab. To wannan zai lizimta shi ma ami a shar'anta yin ruku'i ba tare da sababi ba. Li'anna Allah yaqulu, saboda Allah yana ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, ya ku waɗanda suka yi imani ku yi ruku'i ku yi sujada. War ruku'u lillahi bila sababin ibadatun, yin ruku'i wa Allah ba tare da sababi ba ibada ce. Lam yaqul biha ahadun, babu wani mutum ɗaya cikin malamai da ya shar'anta ko ya bada fatawa akan haka. Ahadun mu'tabar min ulama'il Islam, mutumin da ake la'akari da maganarsa, babu wanda ya bada wannan fatawar cewa ka yi ruku'i kaɗai ba tare da sababi ba dan ka bauta wa Allah. Wa alaikum assalam.
A ƙarƙashin nan, tambayar da na yi shi ne, yanzu manzon Allah ya sake abun a kowa da kowa kenan ko kuma shi ya bari?
Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Kai ma ka yawaita sallah in kana son ka yi tarayya da annabin Allah. Ba wai iya shi Rabi'atu ibn Ka'ab bane, kowa ma in ka yawaita sallah to insha Allah ta'ala zaka kasance tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, a aljanna. Sujudu shukri wa salatuhu. To nan za a tattauna akan abin da ya shafi sujada na godiya da sallan godiya. Kasa akwai sujudu shukur, akwai sujada na godiya, akwai sallah musamman da za ka yi don godiya. Wa ba'dul ulama ra'a anna lishukri salah. Sashi daga cikin malamai suna ganin cewa godiya shi kansa yana da wata sallah da za a iya yi, kama anna lahu sujudan, kamar yadda za ka yi sujada na gode wa Allah don wata ni'ima. Wa hamalu salata allati sallaha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam inda fathi Makkah ala annaha salatu shukri lillahi ala fathi Makkah. Suka fassara sallan da annabin Allah ya yi lokacin da ya samu nasarar buɗe Makka ya shiga Ka'aba ya yi sallah, sun ce wannan sallar sallah ce ta godiya na ni'iman Allah ya ba shi daman buɗe Makka. Kenan kai ma idan wata ni'ima ta same ka, ka yi alwala, ka yi sallah, wannan sallan sallan me? Sallan godiya. Wa thubutu salati shukri lillahi ala ni'mati la yahtaju ila dalilin khas. Ce tabbatuwan sallan don gode wa Allah akan wata ni'ima baya bukatan sai an kawo wani dalili na musamman. Li'anna Allah amara bi shukrihi ta'abbudan lillah, saboda Allah ya yi umarni a gode masa a matsayin bauta wa Allah ɗin. Haka ne ko ba haka ba? Wal iktharu minan nawafil lahu, da kuma yawaita yin nafilfili wa Allah bila hasrin, ba tare da ƙayyadewa ba. Yanzu ka je ka ci gaba da sallah tun yanzu har gari ya waye, ba wanda zai ce maka kayi kuskure. Haka ne ko ba haka ba?
Aw qaidin bi nawafil lahu bila hasrin, ba tare da ƙayyade shi, iyakance shi ko ƙayyade shi bi ni'matin mu'ayyana, ba tare da ka ƙayyade shi da wata ni'ima ta musamman ba. Walakin qad tatra'u ni'matun 'azimatun, sai dai wata ni'ima za ta iya bijiro maka mai girma, fa yusalli hina lillahi shukran. Dama kana nafilfili, wannan nafilfilin kana yin su ne ba don wata ni'iman da ta same ka ba. Saboda ka idan wata ni'ima ta gifto ta faɗo maka mai girma, babu laifi ka yi me? Ka yi sallah don gode wa Allah akan wannan ni'imar. Ina fatan an fahimta. Ya ce wa hadha hasanun, yin haka abu ne mai kyau. Walakin na salata shukri fi dhatiha mashru'atun bila dalilin khas. Sai dai fa sallan godiya a gashin kanta an shar'anta ta ba tare da wani dalili na musamman ba. Li'anna aslal ibadat innama hiya tadarru'un, saboda asalin bauta shine kaskantar da kai ga Allah, wa ibadatun kuma ibada, wa shukru lillah da godiya ga Allah. Haka ibadu suke gaba ɗaya. Duk ibada kamar yadda za mu zo mu gani, ai annabin Allah yana yin wa Allah sallah saboda godiya, ko ba haka ba ne? Hadisin Mughira da hadisin Aisha da suka tabbata Bukhari da Muslim, yakan tsaya tsayuwan dare har kafofuwansa su kukumbura, ana tausayinsa a ce kai annabin Allah, Allah ya riga ya saukar da aya ya gafarta maka abin da ya wuce da abin da zai zo nan gaba, me yasa kake wahalar da kanka? Sai ya ce me? Afala akunu abdan shakura? Shin wannan sallan da nake yi ina yi ne don in gode wa Allah akan wannan abin da ya mun? Kenan ana sallah don godiya ko ba a yi? Kuma ga dalilin sana.
Sallan amarya da ango.
لأن أصل العبادات إنما هي تضرع وعبادة وشكر لله، ولذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر من قيام الليل. أوكي gashi nan. Saboda haka annabin Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya kasance kan yawaita qiyamul laili hatta tatafattara qadamahu, har kafufuwansa su kukumbura. Wa yaqul, kuma yana cewa afala akunu abdan shakura, shin bazan kasance bawa mai gode wa Allah ba da wannan nau'i na sallan da yake yana yi ne don gode wa Allah. Faja'ala ibadatahu kullaha shukran lillah, sai ya sanya wannan ibada da yake dukkanta don godiya wa Allah. Wal hadithu fi sahihain an Aisha wa Mughira. Wa ruya an Sa'ad bin Abi Waqqas, an ruwaito daga Sa'ad bin Abi Waqqas Allah ya kara masa yadda, annahu lamma futihat mada'inu Kisra, lokacin da aka buɗe mada'inu Kisra, wato garuruwan Kisra inda Kisra yake mulki, shine Farisa ko? Da aka samu dama musulmi suka buɗe waɗannan garuruwa suka isar da musulunci nan, sallah thamaniya raka'atin, Sa'ad bin Waqqas yayi raka'a guda 8 don gode wa Allah akan wannan nasara. Ko? Wa fi sunanin Nasa'i, ya zo a sunan na Imamun Nasa'i min hadithi Sa'idin, daga hadisin Sa'id an Ibn Abbas, Sa'id bin Jubair, daga Abdullah bin Abbas Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam sajada fi Sad, cewa annabin Allah ya yi sujada a suratu Sad. Wa qala, sai ya ce me dalilin sujadar? Ce sajadaha Dawudu taubatan, shi asalin annabi Dawud ya yi ne don tuba ga Allah ga abin da ya faru na hukuncin da ya yi. Ko? Wa nasjuduha shukran, ce mu kuma a yanzu muna yin wannan sujada ta Sad ne don gode wa Allah. To wannan nau'i ne na sujada da sallah na shukur. Akwai kuma sujudu taubati. Kun san wannan sujadar? To ku biyo mu darasi mai zuwa insha Allah ta'ala.
Shi sujudu shukur ɗin nan zai iya shiga sallan wannan sallah na godiya.
Mene? Sujudu shukur.
Da sujudu shukur da salatu shukur aka yi bayani a ciki, zai sallan da sabon ango da amarya suke zai iya shiga salatu shukur shi.
Eh. To bari ka jefa ma masu sauraro. Kun ga shi inda yake hangowa. Sai akwai wata sallah da kake ranan angwancinka, banda goraye a ciki fa. Eh? Kan za ku yi sallah da amarya. To.
To wannan sallan wai ba za ta iya shiga cikin salatu shukuri ba? Yau ina Alhaji Ismaila? Saboda haka za a iya ɗaukan shi a matsayin me? Na godiyan Allah da neman tsari. Ko? Tunda ana son a yi ne a yi addu'a. Saboda ka za ta iya shiga cikin babin sallah ce ta neman tsari da neman albarka. Ba kawai mujarradin godiya na auren da aka yi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Saboda kan insha Allah ta'ala a nan za mu dakata. Gobe insha Allah ta'ala kun ga dai hukunce-hukuncen da muke zakulowa a cikin wannan aya. Za mu ƙarasa, akwai abin da ake ce sujudu taubati, sujada ta tuba. Insha Allah ta'ala za mu yi bayani a kansa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah Ubangiji ta'ala ya karɓan mana azumin da muke yi, ya dace da mu a ciki, ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya, zama rashin lafiya zama kafara gare su. Mu masu lafiya Allah Ubangiji ta'ala ya ba mu daman sarrafa lafiyan wajen neman yaddansa. Allah ya shirya mana kawunanmu da ‘ya'yanmu da iyalanmu da malumanmu da shugabanninmu da matasanmu maza da mata. Allah ya zaunar da mu lafiya. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.